Sai ka dawo cikin masallacin Juma'a. Mun fahimta? To mu duba cikin sharhin daidai kan wannan gaban magana ta illa fil juma'ati. Mai sharhi ya ce wa ma taqaddama. Mun ga wurin? In ka ƙirga layin rubutu na ɗaya, na biyu, na uku, a na huɗu daga ƙarshe za ka ga ya ce wa ma taqaddama. Yawwa, min anna lirra'if. An gani? To daidai wannan gaban magana ya ce wa ma taqaddama, abin da ya gabata, min anna lirra'if an yabni fi ayyi makanin yumkinuhu salatu fihi, na cewa mai haɓo ya samu ya gina sallar shi a duk inda ya samu kansa wanda ke yiwuwa ya iya yin sallah a wurin. Wannan magana amun fi kulli salatin, ya shafi kowace sallah, sallar farilla ce ko tarawihi ake yi, mun fahimta, ko shafa'i da wuturi ake yi, dukkan sallah ya shafe ta. In ka tafi maganar wanke haɓo kana bin jam'i, to daga can ka tabbatar da zuwa yanzu an riga an yi sallama, to ka gina sallah ka sallame a can yafi. Sai shi to wannan ya shafi kowace sallah, mun fahimta. A mun fi kulli salatin jama'a, ya shafi dukkan wata sallah wacce take ta jami'i, illa fi salatil juma'ati, sai dai sallar juma'a. Idza adraka ma'al imami raka'atan, idan mamu ya riski raka'a ɗaya tare da liman, bisajadatai ha da sujadunta guda biyu, to ita kam ba zai rama ta a can ba sai ya dawo masallacin juma'a. Kun ji ɗaya? Wa in lam yudrik ma'ahu raka'atan qabla ri'afi.
Ya yi tsallake wa kazalika yajibu.
Okay, wa kadhalika yajibu ruju', haka nan ya wajaba mutum ya dawo cikin masallaci ya ainihin wato yi sallah tare da liman, alaman zanna idraka raka'atin ma'al imami ba'da ruju'ihi, ga wanda yake zaton in ya dawo zai riski liman a raka'a ƙarshe ta sallar juma'a ko da bai samu ta farko ba. Hukunci na biyun kenan. Me na ɗaya? Mutum ne yana sallar juma'a, an kabbara harama da shi, an fara karatun fatiha, kila an yi ruku'u, kawai sai haɓo ya zo, sai ya fita. Ya samu wannan raka'an? Bai samu ba. Sai ka same ta tare da sujadunta. To baka same ta ba, sai ka tafi wanke haɓo. Mun fahimta? To na farko ka same ta tare da liman duka, da ruku'inta da sujadunta, an tashi zuwa na biyu ana karatun fatiha, haɓo ya zo, sai ka fita. Hukuncin na farko kenan, ya samu raka'a ɗaya tare da liman. To wannan in ya je wanke haɓan shi ya zama mai tilas sai ya dawo masallacin juma'a zai cika raka'a ɗaya, ko da zai samu liman ya sallame. Mun ji ɗaya? Na biyu shine muke kansa, shine wanda shi bai samu raka'a farkon ba, ya zo an karanta fatiha da shi, zan yi ruku'u, sai haɓo ya ɓalle, sai ya tafi. Ya tafi ya je ya gama wanke-wanken shi, amma yana zaton cewa in ya dawo zai riski raka'a ta biyu. To shi ma wajibin shi ya dawo masallaci. Mun fahimta? Shi ne mutum na biyu, bai samu ta farko ba, amma yana da tabbas in ya dawo zai riski raka'a ta biyu, liman bai sallama ba, to sai ya dawo. Mun fahimta? Waɗannan mutane guda biyu, bari mu sake maimaitawa. Idza adraka ma'al imami raka'atan bi sajadataiha, mutum zai dawo masallacin juma'a idan ya riski liman, ya riski raka'a ɗaya tare da liman da sujadunta guda biyu. Wa kadhalika yajibu ruju', haka nan ya wajaba mutum ya dawo alaman zanna idraki raka'atan, alaman zanna idraka raka'atin, ga wanda yake zaton zai da in ya dawo zai riski raka'a ɗaya tare da liman, ma al-imami tare da liman, ba'da ruju'ihi, bayan dawowarsa, shi ma tilas ya dawo masallacin juma'a. Wa idza lam yudrik ma'ahu raka'atan, wa in lam yudrik ma'ahu raka'atan, in kuma bai samu raka'a farko tare da liman ba, haɓo ya balle qabla ri'afi, kafin haɓo ɗin bai samu raka'a ɗaya ba dama.
Wa in lam yudrik ma'ahu raka'atan qabla ri'afi, in bai riski raka'a farko ba kafin haɓo ya zo tare da liman, zai koma. Cikon magana ta biyu ne. Mun gane? Cikon magana ta biyu ne. Wane ne shi? Shine wa kadhalika yajibu ruju, ya wajaba ya dawo alaman zanna idraki raka'atan, ga wanda yake zaton, man zanna idraka raka'atin, yake zaton zai riski raka'a ɗaya ma al-imami tare da liman ba'da ruju'ihi, bayan dawowar shi, wa in lam yudrik ma'ahu raka'atan qabla ri'afi, ko da bai samu raka'a farko ba tare da liman kafin ya haɓo din. Mun fahimta? Sai ce wa amma, magana ta uku kenan, wa amma idza lam yudrik raka'atan qabla ri'afi, amma idan bai riski raka'a ko ɗaya ba ta farko ba kafin haɓo ɗin, bai samu ba, haɓo ya zo bai samu raka'a farko ba, wala zanna idraka raka'atin ba'da ruju'ihi, kuma bai yi zaton in ya dawo ba zai riski raka'a ƙarshe. Kaga duk sun yi sun kubuce mishi. An fara sallah da shi, kabbar harama, an fara karatun Fatiha, haɓo ya zo sai ya fita, kaga bai samu raka'a farko ba. Da ya tafi neman ruwa ya nisa, ya samu ya wanke, amma yana da tabbas kafin ya dawo an yi raka'a ta biyu an yi sallama. Kaga in ya dawo ba zai samu raka'a ta biyu ba, bai samu ta farko ko bai samu ta biyu ba. To shine ake magana a kansa. Mun fahimta? Bai samu raka'a farko ba, wala zanna idraka raka'atin, kuma bai tsammani, bai zaton zai samu raka'a ta ƙarshe ba da ruju'ihi, bayan dawo shi ma al-imami tare da liman. To wannan fa innahu la yarji'u, shi ba zai dawo sa masallacin juma'a ba, bal ya qata'u, sai ya yanke sallar kawai. Shi bai samu juma'a ba a wannan ranar, ba kaddara mishi ba. Mun fahimta? Wa yabtadi'u zuhran bil ihram bi ihramin, sai sallah azhar tare da kabbar harama. Mun fahimta? Nan take sai yanke sallar juma'a, wannan ya haƙura da ita, sai ya tayar da sallar azahar, sai ya raka a huɗu abin shi. Mun fahimci wannan gaban maganan? Shine dama ya ci kurkuɗe mana. An gane ko mu sake maimaitawa? Maganan mutum nawa aka yi? Uku. Mutum na farko ya samu raka'a ɗaya da sujadunta tare da liman, haɓo ya zo sai ya fita. Wannan wajibin shi in ya wanke haɓan sai ya dawo masallacin juma'a zai cika sallar, ko da ya samu liman ɗin ya sallame. Mutum na biyu bai samu ta farko ba, an kabbar harama da shi, ana karatun Fatiha, haɓo ya zo sai ya fita, kaga bai da raka'a ta farko, bai kulla ba. To da ya je wanke haɓan yana da yaƙinin lallai zai dawo ya riski liman a raka'a ƙarshe. To shi ma tilas sai ya dawo masallacin juma'a zai gina sallar shi. Mutum na uku bai samu ta farko ba kafin haɓo, bayan haɓan ya zo ya je ya wanke, yana da yaƙinin ba zai samu ta biyun ba ko da ya dawo. Shi sai aka ce ya yanke sallar, ya yanke juma'a. Mun fahimta? Duka wannan maganar akan waɗannan hukunce-hukuncen guda uku, mutane uku, wanda ya samu raka'a farko, da wanda yake tsammanin zai samu ta ƙarshe, da kuma wanda bai samu ta farkon ba kuma ba zai samu ta ƙarshen ba a zaton shi. To shi wannan zai yanke sallah. So kuma biyun fa za su dawo masallacin juma'a. Shi yasa ya ce ya jibin ruju, ya wajaba su dawo masallacin juma'a su cika sallar su. Magana ta fito fili? Tayyib. Na'am. Ya samu sallar liman kenan. Ka fahimta? Idan ya dawo ya same shi a zaman tahiya, dama can an yi kabbara harama da shi, yanzu shi kenan ya tashi sai ya ramuko sallar shi, sai cika sallar juma'a shi. Ka fahimta? Nan malam yake cewa walau bana ala ihramihi wa salla arba'an fa zahiru as-siha. Shi wannan na ƙarshen wanda bai samu ta farko ba kuma bai samu ta biyu ba. Mun fahimta? Amma fa kakku manta fa ya tafi da kabbara harama, yana cikin sallah ne, ya je wanke haɓan shi, amma ta farko bai kulla ta ba, ta biyu yana da yaƙinin kan ya dawo an gama, sai aka ce yanke sallar shi. Shi wannan Bai da sallar Juma'a sai dai ya sallah azhar. To amma kabbar harama shi da ya ɗauko tare da liman, shine malam yake cewa walau bana ala ihramihi wa salla arba'an fa zahiru as-siha. Da zai dogara akan ihramin shi, bai yanke sallar ya tada iqama ya sake sabuwar kabbara harama ba, a kabbara haramar da ya da limamin Juma'a, yanzu kawai sai ya canza niyya, kawai sai ya azahar. To da zai gina akan wannan kabbara harama ta Juma'a ya sallah azahar, az-zahiru, zance mafi bayyana, as-siha, ta inganta, ba sai ya sake iqama da abin nan ba. Mun fahimta? Wannan gabar ta fito ita ma, kama qala al-Khattab, kamar yadda Imam al-Khattabi ya faɗa. Wa mahallu ibtida'iha zuhuran haythu lam yatamakkan min salati al-jum'ati wa illa fala. Ina zai sake sallar shi ya mai da ita azhar tsantsa? Wurin da zai mai da ita ya fara ta ta zama azhar shine sadda bai iya samun sallar Juma'a ba kwata-kwata. Amma in ya samu wani ɓangare na sallar Juma'a, wa illa fala, in ya samu wani ɓangare na sallar Juma'a ba zai mai da ita azhar ba, ya cika Juma'a shi. Ka fahimta? Sai malam ya ce to a daidai wannan gaban magana da za mu shiga yanzu sabuwar magana ce. Mun fahimta? Kuma kalmar da za ka ɗora a wannan ta tashi a sabuwar magana shine fa'in kana. Amma za ka ga ba fa'in kana ba ne, za ka ga in an kana ne. Mun fahimta? Mun fahimta? To kamar da shi fa'in kana shine za ka ji magana ta haɗu ta fito fili. Fa'in kana albaladu misran ta'addada fihi aljuma'a, idan ya kasance kuma garin birni ne akwai masallatan Juma'a da yawa. Mun fahimta? Akwai adadin masallatan Juma'a da yawa kamar nan garin kenan ko? Fa innahu la yabni fiha, duk da yawan masallatan Juma'an ba zai gina a na anguwarsu ba ko wanda yake kusa da shi, a'a, illa fil jami', sai masallacin da ya fara sallar. Mun fahimta? Ta fito fili? To ai Allah zibta da aha, ai masallacin da ya fara sallan nan zai je. Ta yiwu misali ya tashi daga nan masallacin Sultan Bello yana neman ruwa, ya fita ya ɗan bi shortcut haka ya ɓulla yana neman ruwa, sai gashi kusa da SMC misali, ya samu ya wanke haɓan shi ya wanke. To amma kan ya dawo nan ya tabbatar da nan fa an sallame sallah, kuma an ce ba zai gina ba sai a masallacin Juma'a. To sai ga ai ga SMC shi ma masallacin Juma'a ne, bari ya karasa can ya gama gina sallar shi. Shine malam ya ce a'a, bai zai yiwu ba, sallar ba ta inganta ya gina ta sai a masallacin Juma'a da ya fara sallar, ko da ga wani yana kusa da shi. Mun fahimta? To shine gaban maganar. Fa in kana baladu misran, idan garin birni ne, ta'addada fihi juma'a, akwai masallatan Juma'a da yawa, fa innahu la yabni fiha, ba zai gina sallar shi ba a cikin wani masallaci illa fil jami', sai a wannan masallacin Juma'a, ai allazi ibtada'a fiha, wanda allazi ibtada'a fiha, wanda ya fara sallah a ciki. Walau zanna faraga imamihi, ko da yana da tabbacin cewa limamin shi yanzu ya sallame. Mun fahimta? Li'anna al-jami' sharɗun fi sihhatil juma'a, domin masallacin Juma'a, ka zo masallacin Juma'a sharaɗi ne na ingancin sallar Juma'a. Inda ba haka ba sai wasu su haɗu a shagonsu su masu ta da liman ya musu huɗu ba kawai su sallar su a rumfunan kasuwarsu. To amma sharaɗi ne da rumfar kasuwa ka zo masallacin da kowa ke zuwa, sharaɗi ne na ingancin Juma'a. Wala yatimmu bi rihabihi. To magana ta gaba, kar ka dawo masallacin kuma ka cika sallah a haraba. Nan ma malam ya ce a'a, ba za ka cika sallar a haraba ba. Walau ka nabtada bihi, ko da kai da ka zo a haraba ka fara sallah, ka zo ka samu masallaci ya cika, sahu ya kama ka a haraba, kana cikin haraba an yi raka ɗaya da kai, haɓo ya balle sai ka tafi, ka je ka nemo ruwa ka wanke ka dawo, ko kafin ka dawo an gama sallah.
Amma kai dama a haraba ka fara, to ba za ka cika sallar a haraba ba ko da a nan ka fara sallah, sai ka dawo cikin masallaci. Mun fahimta? Wala yatimu bi rihabihi, ba zai cika sallar shi a haraba ba, walau kana ibtada'a bihi, ko da a haraba ya fara sallah, lidiqin, saboda kuncin wato sahu, jama'a sun yawa, saboda kunci yasa ya fara sallah a haraba, aw ittisali sufufin, ko kuma sahu ya kai can ya hada sallah a can, ya fara sallah a haraba. To ko da haka ne ba zai gina sallar shi ta juma'a da raka'a da ta rage mishi ba bayan ya dawo daga wanke haɓo a haraba ba, sai dai ya shigo cikin masallaci, kamar ta zaharahu al-Khattab, kamar yadda Khattab ya bayyana. Wa qala Ibn Abdussalam, shi kuma babban malami Ibn Abdussalam yake cewa yasihhu itma muhafi fi rihabi, ce a'a, kar a kuntatawa mutane. Shi Ibn Abdussalam ya ce ya inganta in ya dawo a haraban ma yana iya gina sallar shi. Mun fahimta? Wannan magana ta Ibn Abdussalam shi ya tafi a kanta, amma sauran jamhurin malamai sun tafi akan a'a, ya shigo cikin masallaci, tunda dai kuncin da ya sa ya fara sallah a haraba yanzu babu, sahu da ya jeru ya kai shi haccan haraba din yanzu babu, akwai wuri, to sai ya shigo. Dan sadda ya shigo zai fara sallah, inda wuri a cikin masallaci ya tsaya a haraba ta yi ba ta yi ba. In ka keɓance kanka can aka yi sallar juma'a baka haɗa sahu ba, ga wuri baka shigo cikin masallaci ba, da yawan malamai suna ganin baka da sallar juma'a, sai an samu ittisali sufuf, sahu ya haɗa ku. To tunda ko dalili ne yasa kai a haraba, yanzu in ka zo ramako sai ka shigo tunda ba wancan dalilin. Mun fahimta? Sai malam ya ce wa man kullifa bil bina'i fil jami', sabuwar magana ko, wanda aka kallafa mishi ya gina sallar shi a masallacin juma'a dole ya dawo, allazi ibtada'aha, masallacin da a nan ya fara sallar juma'an, fihi a ciki, la yukallifi bi mawdi'ihi alladhi salla fihi, am ba a kallafa mishi kuma ya zo sai ya dibi daidai sai ɗarar sahun da nan ya fara ba. Mun fahimta? Sharaɗin da ka shigo masallaci, amma kana shigowa ka ce ai kafin in tafi a sahu na biyu nake, sahu na biyun bari in ƙirga in gani ina daidai kwalum bayan liman da mutum kaza, akwai takalif. Mun fahimta? Saboda haka abin da ake buƙata gare ka shine kawai in ka dawo ka shigo masallaci, kana shigowa masallaci duk inda ka samu ya fi kusa da kai kawai sai kai sallah a wurin. Shine malam ke warware mana wannan bayanin, kar ka dawo kai ta neman ina da can kafin ka tashi ina daidai wurinka. Ya ce a ba a kallafa ma ba. Bari mu maimaita. Wa man kullifa bil bina'i, wanda aka kallafa mishi ya gina sallah fil jami' tilas a masallacin juma'a alladhi ibtada'a fihi, wanda a nan masallacin ya fara sallah, la yukallifu bi mawdi'ihi alladhi salla fihi, ba a kallafa mishi sai ya dawo wurin da a wannan wurin ya fara sallah ba ma al-imami tare da liman, bal yakfi ayi mawdi'in minhu, ya wadatar da shi duk wurin da ya samu a cikin masallaci kawai ya sallar shi. Li'anna zalika yu'addi ila kasratil fi'li, domin in ka ce ya dawo ya tuna sahun da ya tsaya, ya tuna sai layin da ya tsaya, ya tuna daidai tsakanin shi da liman ko ladan mutum nawa ne, akwai taklif, akwai kuma ayyuka masu yawa da za su faru sakamakon wannan. Wa kathratuhu tabtilu, yawaita ayyuka kuma a cikin sallah wanda ba na tilas da suka shafi abin da aka ka tafi don shi ba, yana bata maka sallah, domin ana rasa natsuwa. Mun fahimta? Ya dawo gina sallah, yana shigowa sai ya fara haka kamar nan. To ai kaga akwai an kuma fita batun sallah, an fara wani aiki daban. Sabila haka yana shigowa inda duk ya samu sai ya gina sallah shi ya cika ta yi, wallahu alam. Malam ya ce walau salla fi jami'in gairi alladhi salla fihi, da mutum zai yi sallah a wani masallacin juma'a da ba a nan ne ya fara sallar ba, la batalat salatuhu, sallar shi ta ɓaci, ta ɓaci. Ka fara sallah a Sultan Bello, kai raka ɗaya habo ya zo, ka fita neman ruwa, baka samu ruwa ba sai kusa da SMC. Shikenan da kaga shi ma masallacin juma'a ne, sai ka ƙarasa ciki sai ka gina sallarka. To ita wannan ta Sultan Bello ta ɓaci, ta can kuma bata shigo ba. Mun fahimta?
Sallar juma'an ta ɓaci, yanzu sai dai kai sallama ka sake azahar. Shine malam yake cewa walau salla fi jami'in ghairi alladhi salla fihi, da mutum zai yi sallah a masallacin juma'an da ba nan ya fara sallah ba, la batalat salatuhu, da sallar shi ta ɓaci. Wa in kana aqrabu minhu, ko da kuwa wannan na biyun shi yafi kusa da shi, to gare yau dogo tahiyya ya dawo inda ya fara, to sallar shi tana nan. Wa zahiru qawluhu la yabni illa fil jami' sawa'un. Malam ya ce zahirin zancen mai risala ɗin nan da ya ce ba zai gina sallah ba sai a masallacin juma'an da ya fara, sawa'un duk ɗaya ne. Sharaɗin sallah a gina ta to duka ɗaya ne. Hala bainahu wa baina audihi ilaihi ha'ilun amla, akwai wani shamaki da ya zo ya gitta tsakanin dawowar shi zuwa masallacin ko babu, duk ɗaya. An gane? Ba a gane ba. A fara gane larabcin tukunna. Wa zahiru kalamihi, mai sharhi ya ce zahirin magana mai risala da ya ce zahiru ƙauluhu, zahirin maganarsa da yake cewa la yabni illa fil jami'i, ba zai gina sallah ba sai a masallacin juma'an nan da ya fara, to sawa'un duka ɗaya hukuncin. Hala bainahu wa baina audihi ilaihi ha'ilun amla, kan hanyar shi ta dawowa wani shamaki ya shiga tsakanin shi da dawowar ya hana, ko babu abin da ya hana shi. Mun fahimta? To inda ya cika sallah a wani masallacin ta ɓaci, sai ya dawo wannan, ko da da uzuri, ko da da dalili, ko ba dalili, duk ɗaya. Mun fahimta? Misali kamar masallatan ƙauye, ga masallaci nan sai haɓo ya kama mutum, ya fita ya gangara neman ruwa, ya sunko ya gangara wani kwararo, ya tsallaka ya tafi can anguwar, ga ruwa can, ya je ya samo ruwa ya gama wankewa. Kahin ya gama wankewa ya dawo, ashe can gabansa an tafka ruwan sama. Yana zuwa sai ya zo ya bi ta wannan kwararo ya cika wurin. Gashi ya dawo zai zo masallacin juma'a nan ya cika sallah, amma kogi ruwa ya kawo. Mun fahimta? Sadda ya wuce ba komi wurin kemu dugus, amma yanzu kuma fa ga ruwa ya zo, ba gada, ba zai iya haurawa ba ya je wancan masallacin juma'a. To amma can kan tudun da yake kuma ai ga wani masallacin can na juma'a, to ya koma can ya cika sallah. Shine malam yake cewa ka ganin hala ilai ha'ilun, wani dalili ya raba. To duk da haka ba a mai saukin ya koma wancan ba, a'a kawai sai dai yanke sallar waccan ta farkon ta ɓaci. Wani dalili ya hana shi ya dawo ko ba dalilin da ya hana shi dawowa, sai ya cika ta a waccan, shikenan sallan ta ɓaci. Shine malam yake cewa zahirin zancen mai risala, ko da dawowar shi zuwa masallacin da ya fara sallar wani shamaki ko wani dalili ya raba tsakani bai iya dawowa nan ɗin ba, to ba dai zai gina ta a wancan ba. In kuma ya gina ta a wancan, sallar ta ɓaci. Mun fahimta? Kenan mai hukuncin shi? Ya taso dawowa ya ga ba hanya, sai yanke ta kawai. Kamar yanzu mu kuma a nan, mutum ya sallah nan, haɓo ya zo sai ya tafi neman ruwa, ko da ya je neman ruwa shi kenan kawai ashe shugaban ƙasa ya zo wucewa. Mun fahimta? Kahin ya dawo shugaban ƙasa zai wuce ta nan layin Raɓa Road zai je gida, sai aka sa jami'an tsaro duk suka datsa ko'ina. In ya zo ana waya koma, ya zai tsallako ya zo? Kaga hala ilaihi mene ha'ilun, wani dalili ya hana. Sai ga to tunda ba zai yi Sultan Bello ba, bari ya juya can ya nufi SMC. Mun fahimta? To shine malam ke cewa ko da da wani dalili ya raba, Duk da haka dai gina sallar shi ba ta inganta sai a wannan masallacin, ko da dalili ko babu. So in akwai dalilin da ta raba, to sai ya yanke sallar. In ma babu, ya je kuma ya cika ta a wancan, la batalar salatu, sallar shi da ta ɓaci. Mun fahimci wannan gaban magana?
Akramakallah, a wannan gaba ɗin ya je ɗin ya yi alwala ko ya wanke, sorry, ya wanke ɗin, ya dawo masallacin da daman ya kwana, amma sai ya samu an kulle masallacin.
Na'am. Kun ji tambayar shi? Ya je ya wanke kuma ya dawo masallacin, yana zuwa sai ya samu an kulle masallacin, kowa ya kama gaban shi. Mun fahimta? To sai ya koma magana Abdulsalam, sai ya a haraba. Kun gani, sabanin malamai lokaci akan fatawa yana zama me? Yana zama rangwame, yana zama sauƙi. So tunda an kulle masallaci, to dama akwai malamin da ya ce in yi a haraba ta yi, sai gina sallar shi a haraba, shi kenan sai ya tafiyarsa. Mun fahimta? To amma inda an kulle ko ina fa, sharadi kuma sai ya dawo nan, shikenan laqad hala ilaihi ha'ilun, wani abu ya yanke. Mun fahimta? Shi ne na ce in an kulle masallacin da rihabar gaba ɗaya, to yanzu shi ya zama cikin hala ilaihi ha'il, wani abu ya gitta tsakani. Sabila haka tunda wani abu ya gitta, sai ya yanke sallah yanzu a zahar ta lazimce shi. Na'am.
Shi na uku ɗin da wanda aka ce bai samu sallah ba, in ya dawo sai ya sallar azahar. Zai iya zuwa masallaci in ya ga za a haɗa sallah, in ya za a yi sallah kamar SMC, zai samu sallah can.
A ƙwarai da gaske, wancan da bai samu raka'a ta farko ba tare da liman na juma'a ya fita, kuma da inda ya je ya yi nisa, ya tabbatar da ba zai samu ta biyu ba, an sallame sallah. Kaga shi sai aka ce ba sai ya dawo ba, azahar kawai zai yi, ko da zai gina azahar ɗin shi akan kabbara haramar da liman ya ɗauko. Mun fahimta? To sai malam yake cewa to amma ga wani masallacin juma'an su ba su gama sallah ba ko ma ba su fara ba, shikenan wannan sai ya yanke ta, sai ya tafi wancan masallacin ya sallar shi, ya samu sallar juma'a shi. Mun fahimta? Kuma ya hakan ya fi masa ya sallah azahar ɗin. Nan ba za ka samu ba, amma akwai sauran masallatai da su kila za a samu, sai kai maza ka ruga ka tafi can ka samu sallar juma'a tare da al'umma.
Wannan da ya samu raka'a ɗaya.
Na'am.
Wannan da ya samu raka'a ɗaya. Aka raka'a ɗaya da shi. Sai ruga ya tafi neman ruwa. Ya kai wajen SMC, sai wani shi kawai sai ya juya wa abin nan baya, abin nan baya, ainihin abin nan.
Alƙibla.
Kuma kafin ya dawo nan an gama sallah a nan. Can kuma akwai ɗaya a can.
Akwai?
Ɗaya a can su abin nan a can abin nan SMC, sai zan yi niyya kenan
Ana kamar baka fahimci bayanin ba. Ai ba ma wai za ka samu raka'a ɗaya a can ba. Ka fahimta? Ko da duka za ka samu, to sai dai ka yanke wannan. Amma bai yiwa ka samu raka'a ɗaya a nan, kahin ka dawo wani dalili ya hana, can kuma za ka iya cika raka'a ɗaya ka a can. To ko ba za ka samu ba, ka je can ka ma gina sallar taka, an ce babu, ta yanke.
Ina da wani tambayar tawa. A nan na bar nan daga na samu ɗaya a can. Wajen tafiya can sai cuci ya jawo sai na juya wa abin nan.
Ok, ka karya sharaɗi na gina sallah, domin juya ma alƙibla baya yana cikin sharaɗin gina sallar. Mun karanta cikin sharuɗa shida ko? So ya tafi neman ruwa, wani dalili yasa ya juya ma alƙibla baya. Mun fahimta? Ko ya je wata hayaniya, ya je ya ga me ke faruwa, ya manta da alƙiblar, ko wani ya mai sallama ya amsa.
To nan dai wannan sallah ya.
To kaga wannan sallah gina ta ta yanke. To kuma kana jin zaka samu a SMC, shikenan sai ka tafi SMC ka je kai sallar ka. Wannan dama ka riga ka yanke ta, ta yanke. Mun fahimta? To wannan shine hukuncinsa. Na'am.
A wannan gaba abin da ya shafi sallar magariba ta shi.
Na'am.
Wannan masallacin da za su haɗa sallah. Wannan sun yi sallar magariba ba su haɗa sallah ba. Sai ga wani masallaci duk suna haɗa sallah kuma ya mutum ya riga ya magariba. Ya halatta ya je su.
To wannan hukunci bai shafi wannan abu da muke magana a kai ba, wani hukunci ne daban, kuma mun karanta shi a babin haɗa sallah ko? Mun karanta shi babin haɗa sallah. Mutum ne ya zo nan ya yi sallan magariba, liman bai haɗa sallah ba, ya koma unguwarsu masallacin kuda gidansu, su kuma ga suna haɗa sallah, sun yi magariba yanzu suna isha'i. Mun fahimta? To ya samu ya bi su sallar isha'in ta yi. Ka fahimta? Ya samu ya bi su wannan sallah ta isha'i, shikenan ta yi. Saboda menene amfanin a haɗa sallar? Falalar jama'a ɗin ake nema. To idan nan ba a haɗa ba, can masallacin kusa da gidan ku kuma sun haɗa, in baka bi su ba sallar isha'i sai dai ka yi ta kai kaɗai. Sabila haka sai ka bi su ka haɗa. Kana iya yin magarba nan, ka je can ka yi isha'i. Ku lura, ita haɗa sallar magarba da isha'i, kafin a haɗa sallar magarba da isha'i aka lura akwai hadari, wanda mafi rinjayen zato hadarin nan zanna tawakku'u ko lalle ana zaton a mafi rinjayen zato hadarin nan zai zo. To an samu duk da ba a fara ruwan saman ba a haɗa magariba da isha'i ɗaya, ko kuma ana tsakiyar ruwan, ko ana cikin sallan magariba an shiga ba tare da hadari ba, aka yi sallan magariba ba tare da niyyar za a haɗa ba, sai da aka sallame sallah an leƙo waje sai aka hadari ya haɗu. To nan liman ya samu ya ce ku gaya wa mutane a dawo a yi sallar isha'i, sai a haɗa ta. Mun fahimta? Sannan an samu bayan an yi ruwan an ɗauke, amma kuma sai aka lura akwai taɓo, akwai duhu. To da an lura akwai wasu dalilai da zai sa dawowa sallar jam'i a lokacin sallar isha'i ya zama da wahala, nan ma ana iya haɗa sallah duk da an yi ruwan an ɗauki. Mun fahimci wannan? Sannan haka ya halatta kai sallar magariba a nan, kana zuwa can su kuma sun hana haɗa sallah, suna sallar isha'i, ka bi su sallar isha'i. Mun fahimci wannan? Abin da bai halatta ba shine ka zo ka samu mutane suna sallar magariba, sai ka bi su sallar magariba, ka samu raka'a ɗaya ko baka samu raka'a ko ɗaya ba, ko ka zo kuna jam'i na bayan fage, an gama magariba suna sallar isha'i, ko kuma sai kuka tara sallar magariba, kuna gama sallar magariba su kuma sun gama isha'i. To wannan haɗa sallah ya kubuce muku, ku kuma 'yan tsirarunku bai halatta ku haɗa sallah ba. Ba za ku ce a to tunda sun haɗa mu ku mu tashi mu haɗa ba. A'a. Mun fahimta? Dan limamin naku ba liman ba ne ratib. Shine abin da wasu za ga su zo su samu an yi sallar magariba, su jam'i su sallar magariba, suna ƙoƙarin su riski sallar isha'i. To in sallar isha'in ta kubuce musu sai su tashi ce to su ma bari su yi isha'in. A'a, baya halatta. Mun fahimta? A'a, sai ka samu sallar, kun yi sallar magariban da kuka zo sai kuka same su a sallar isha'i. Sallar isha'in da kuka same su, kun same su a raka'a ta ƙarshe. To malamai sun rabu biyu wajen samun jam'i. Shin sai ka samu ruku'u da sujadai da zaman tahiya ka samu wannan raka'a ta ƙarshe ka samu jam'i, ko kuma duk abin da ka riska ko da zaman tahiya ne a sallar ka samu jam'in? Shine malamai suka rabu biyu. Malikiya suka ɗauki wancan, shafi'iya suka ce a ko da tahiya ka samu, ka samu wannan jam'in. Mun fahimta? To akan wannan saɓanin nasu, in ka ɗauki na malikiya, in baka samu ruku'u ba sai zaman tahiyar sallar isha'in su, to kai baka cikin wanda suka samu sallar isha'i. Da za a zo za a yi sallar isha'i, shikenan kai yanzu baka samu waccan ba, za ka sake wata. Mun karanta a nan, in mutum bai samu ruku'u da sujadu ba, ya ga wani jam'i ya tashi ya sallar shi kaɗai, tashi ya rama jam'in ma. In ka ɗauki wancan fatawar, to ko da zaman tahiya ka samu Tare da liman a haɗin sallar isha'i, to ka samu wannan jam'in. Me hujja ku? Hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, fama adraktum fasallu. Ko me kuka samu na sallar ku sallata, kun samu. Wallahu alam. To kun ɗauke mu, kun mai da mu cikin bayanin haɗa sallah kuma. Ku bari mu ga abin nan ɗin mai haɓo ɗin nan, ga lokaci yana kawo jiki. Ina muka tsaya? Wa huwal mashahur. Malam ya ce wannan magana ita ce tafi shahara, wacce wajen dawowa ka sallar juma'a masallacin juma'an nan, ko da wani abu ya sha makance ka ko bai sha makance ka ba, in dai baka iya dawowa su masallacin juma'a ba, to wannan sallar ba za ka yi gini akan ta ba, sai dai ka yanke ta. Shine shahararren zance. Wa alaihi, dan haka akan wannan zancen da yafi shahara, fa in hala bainahu wa bainal jami' alladhi ibtada'aha fihi, idan wani abu ko wani dalili ya zo ya sha makance tsakanin mutum da masallacin juma'an da ya fara sallar juma'a din, ha'ilun, ya sha makance mai haɓo tsakanin shi da masallacin da ya fara sallar juma'a din, qabla itimami salatihi, kafin ya cika sallar shi, batalat juma'atuhu, sallar juma'a shi ta ɓaci. Mun fahimta? Kamar yadda muka ce, ya kamo hanya zai dawo, ya cimma shugaban ƙasa zai wuce, an rufe hanya. So kaga hala ilaihi ha'il, wani shamaki ya sha makance shi, ba zai iya dawo masallacin juma'a ya gina sallar shi ba. To shikenan, sallar juma'ar da waccan da farkon da ya samo da wacce yake so ya gina duk sun ɓaci, kawai sai dai ya azahar. Wannan magana ta kwanta. Malam ya ce walan ma takallama ala ri'afi shari'a ya takallamu ala mas'alatin taqaddamat fi babi tahara. Da malam ya magana ya gama bayanin sa akan zancen mai haɓo, sai ya fara zance kuma yana magana akan wata mas'ala wacce wannan mas'alar ta gabata a can baya a babin tsarki. Limunasabati tilkal mas'ala, saboda wato dacewar wannan mas'alar, lidhalikal maqam, a wannan wurin. Ma'ana a babin tsarki yayi maganar jini najasa ne, to gashi ya zo yana maganar haɓo, nan ma akwai buƙatar a yi magana akan hukuncin. Ana maganar haɓan da ya zo, to shi jinin yaya hukuncinsa? Sai ya ƙara kawo mana bayanin a wannan wurin saboda dacewar matsayin. Min haithul hukumi, ta fuskar hukunci, alal ghasal, wajen wankewa, almadhkur, wanda aka ambata, bil istihbabi, na cewa wanke jini da ya taba jiki ko ya taba tufafi mustahabi ne, alladhi huwa al-mu'tamad, wanda shine abin dogaro cewa wanke jinin da ya taba ka mustahabi ne. Idh huwa yu'dhanu bi anna hadha ad-dama ma'fuun anhu, domin a cikin bayanin sa akwai abin da yake nuni, yu'dhanu ay yushiru, yake nuni bi anna hadha ad-dama, wannan jini da yake taba ka na haɓo, ma'afuwan anhu, abin da aka yi ma'afuwa ne. Faƙala, sai yake cewa wa yaghsilu qalilud dami, mai haɓo ko waninsa ya samu ya wanke kaɗan daga jini, ma'ana jinin da ya taɓa shi ko da kaɗan ne ya samu ya wanke shi, mina thawbi, daga tufafi, ya'ani wal jasadi wal buqati. Haka nan in jinin ya taɓa gangar jikinka ka wanke, in ya taɓa wurin sallah ka wanke. Qala Ibn Umar, malam ya ce Ibn Umar sai yake cewa, ya ce yuridul musannif ala jihatil istihbabi, mawallafin littafin yana wannan maganan ne a ta fuskar mustahabi ne ka wanke jinin da ya taba ka koda kaɗan ne. Mun fahimta? Fa yakunu wafadul musannif, sai ya zama abin da mai littafin yake so ya amfanar da mu shine wa yaghsilu qalilud dami, zai wanke jini kaɗan. Mun fahimta? Zuwa ƙarshe, ai nuduban, wannan magana tashi tana nufin wanke wannan jinin kaɗan ɗin mustahabi ne, la wujuban, ba wajibi ba ne. Wa hadha huwa madhhabul mudawwana, wannan kuma shine mazhabi da mai littafin mudawwana ya tabbatar akan cewa jini kaɗan wanda bai kai dirhami ba ma'afuwun anhu, amma kuma wa ya gasilu, ka wanke yafi. To wanke shi duk da ma'afuwun anhu ne mustahabi ne. Ai inna ghasalar damu, lalle wanke jini, Mun fahimta? Alƙalil wanda yake kaɗan, lal kasir wanda ba mai yawa ba, mustahabbun mustahabi ne ala mazhabul mudawwana, akan mazhabin mudawwana. Idza taqarrara hadha, to in haka ya tabbata, ta'lamu anna madhhabul mudawwana huwa istihbabu ghasl dami. In wannan magana ta tabbata, ta taƙarrara haka, to a mazhabin mudawwana wanke wannan jini kaɗan shine istihbab. Shi ma a nan za ka ga ya ce wastihbabi ghasl qalili lal kasir, amma sai ka kawo huwa zai dace da wurin. Mun fahimta? Idza taqarrara hadha, in wannan zancen da aka ambata a baya cewa mustahabi ne a mazhaban mudawwana wanke jini kaɗan, to ta'alamu za ka fahimta, za ka gane anna mazhabul mudawwana, cewa mazhabin mudawwana abin da ya tafi a kansa huwa istihbabu ghusl qalilin lal kasir, shine mustahabbancin wanke jini kaɗan, lal kasir amma ba mai yawa ba. Wa ta'lamu aidan, kuma a nan zaka gane cewa annahu mukhalifun li qawli Zarruq, wannan magana kuma ta saba wa maganan Zarruq, anna mazhabul mudawwana wujubu ghusl qalil dam, domin shi a mazhabin Zarruq da abin da ya kawo a littafinsa shine ya tabbatar da a mudawwana wanke jini kaɗan wajibi ne. To amma da waccan magana ta baya za ka fahimci cewa mustahabi ne, kamar yadda mai risala ya kawo, mai sharhin shi ma ya nuna haka, kuma zantuttukan malamai, maganar Ibn Umar ta tabbatar da haka. Wallahu alam. Wala tu'adu salatu illa min kathirihi, amma ba a rama sallah sai in jinin mai yawa ne. Ma'ana da ka gama sallah inda jinin ya taba ka kaɗan, to sadda ka wanke haɓan shi ma akwai buƙatar ka wanke shi, mustahabi ne. Mun fahimta? To in ka zo kai sallah, sai da ka gama sallah sai ka ga jini na haɓan ɗazu amma kaɗan ne, to ba za ka rama sallah ba tun da ka gama sallah, domin mustahabi ne ka wanke jini kaɗan. Amma in jinin na da yawa, bayan ka gama sallah sai ka ga jinin gashi da yawa, to nan in ka wanke jinin to sai ka sake sallah a kan lokaci. Mun fahimta? To wannan kenan. Na'am, a kan lokaci idan ta wuce shi kenan. Ka fahimta? Kamar mutum ne ya sallah da najasa, to zai rama wannan sallar, ga ta a jikin shi bai sani ba, sai da ya gama sai ya ganta, to in ya wanke sai ya sake sallah a lokacinta. Idan kuma lokacin sallah ya riga ya fita, shi kenan ba sai ya sake ba. Mun fahimta? Tunda taba shi ta yi ba najasa da ta fito ba ne daga jikinsa. To shine hukuncin jini wanda ya taba ka. Idan kaɗan ne shikenan, ko da a kan lokaci ne in ka wanke ba za ka sake sallah ba in kaɗan ne, amma an mai yawa ne sai ka sake sallah. In lokacin ya fita kuma shikenan. To wannan maganar kenan. Ita wala tu'adu salatu illa min kathirin tana da sharhi mai tsawo, domin ya shiga bayanin to shin wane jinin ne kaɗan kuma wanne ne mai yawa. Shi ma bai baka kai da molanka ba, sai da ya kawo maka zantuttukan malamai don ka gane jini kaɗan, ka gane mai yawa, ka ji saɓanin da suka yi a kai, ka gane wanda ya wajaba ya zama mustahabi ka sake sallar ka a cikin lokaci da wanda ba sai ka sake ba. Mun fahimta? Allah kai mana muwafaka. Ya lokacin namu da saura mu shiga sharhin? Lokaci yayi ko? To sai mu dasa aya a nan. Allah ya mana muwafaka. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu ladansa. Wanda muka yi kuskure muna roƙon Allah ya gafarta mana. Allah ka mana muwafaka ka ba mu dacewa. Wannan shi.
Allah ya saka da alkhairi malam. Ya biya bashin da muke bin shi ko? Wannan shine fa'idan da ya sa muka ce kowa ya nemi littafi. Yanzu na lura wuri ya yi gyara kusan wuri guda huɗu wanda yake cewa ku sa kaza, a sa kaza, in ba kaza ba kalmar jimlan ba za ta miƙe ba, maganan ba za ta kai ga yadda ake buƙata ba.
To kaga da shike kowa ya zo ne a masallaci kawai za a ɗauka gama. Yanzu ka je gida ka ɗauka kana karantawa, bayan mako ɗaya, mako biyu, ka manta da duk wannan gyaran da ya yi. Saboda haka in ka je ba za ka iya magana, sai ka ga ta ƙi miƙewa. Kuma koda a nan ɗin ne, koda na masallacin ne, koda da ƙalamin risas me, koda da fensin ne aka ce ka gyara, ka gyara shi, gobe in wani ya zo ana karantawa sai ga wurin an yi gyaran, sai ya zama mace da sauƙi. Amma na lura duk lokacin da ya ce a gyara, ina ta duba ban ga wani da biro ya sa ya gyara ba. Wannan kuskure ne. Abu na biyu, kun ga yadda malamai suka zauna suka warware mana yanzu akan maganan haɓo ɗin nan. Kun ga yadda aka zauna aka ci lokaci mai yawa, sati 6 aka yi ana magana akai, haka ne? Amma yau sai wani mutum shi kaɗai, yaro ƙarami, kai koma babban bai karatu ba, sai zo ya raina waɗannan malaman da suka zauna suka yi wannan. An ce rana ɗaya aka zauna aka yi wannan. Ka duba irin bayanin da aka dinga yi fa. Ka duba akan gina sallah kawai ga mai haɓo. Kusan cewa a jahilci muke ibada. Mai haɓo da ya zo yana haɓo ranar Juma'a, haɓan ya same shi. Kaga mu abin da muke kawai shine da kaga haka ya ce assalamu alaikum, sai mutum ya fita. Kaga jahilci ne ya kawo, ko ba ilimi ba ne ya kawo. Ko ma kana abu ya ka riga ka abin nan, ka ce assalamu alaikum, wa kawa sallama? Abin da ake so, ko da alwalarka ce ta warware, ake so mutum ya yi mai ya ɗan rufe hancin shi saboda alkunya, saboda kar a gane menene. A dai ga a ce ɗauka sun da haɓo shi dai kowa ma yana iya zuwa mishi. Kaga da ka ɗan yi haka sai a ɗauka ko jini ne ya sauko. Amma da an ganka hannunka a sake kawo ya yi tusa ga abin ba abin zai zama bambara kwai. Amma da ka ɗan riƙe hancinka ka fita, to haɓan na aka ce in ka fita ka je ka wanke, sai aka ce to in kana tunanin kana zaton za ka sake samu, gashi gashi. Ku duba bayani dalla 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 duk aka feɗe mana. To wannan yana da cikin muhimmanci. Sa'an nan wannan yake nuna mana yawan, wato fa'idan yawan nafilfili, domin ka iya kana sallan ka ɓata sallan kai baka sani ba, sallan bata ginu ba. Amma tunda kana yawan nafilfili, tunda ita ce farkon awwalu ma yuhasabu bihi yawmal qiyama, awwalu ma yuhasabu al-abdu yawmal qiyama as-salah. Idan aka auna ta sai aka samu akwai inda aka samu tasgaro kuma kuskure ne, sai Allah ya ce mala'iku ku duba bayana, yana da wasu nafilfili da yayi. To a cikin nafilfilin nan za a ebo a ebo a ebo, Allah kawai shi ya barwa kansa ne. Amma sallar farilla guda ɗaya baka san iya adadin nafilan da za a kwaso kafin ta cike gurbin wannan farillan ba. Saboda haka mutum ya dinga yawan nafilfili, sannan ya yi ta da inganci. So da yawa zaka ga mutum yana nafila, in zai farilla, farilla shi gangariya, amma in zai yi nafila kare ba zai ci ba. To me bambanci tsakanin farilla da nafila? A sallan a hai'a ɗinta da siffarta babu bambanci, ka yi ta yadda ka yi farillan nan. Kawai bambanci shine wannan an ce in ka ga dama ka yi, in ka ga dama ba za ka yi ba. To saboda haka wannan karatu da ake yi, Allah ya saka malam da alkhairi, da shi da Shek Malam Babanti ne da Allah ya karɓi ran shi. Na yi baƙin ciki ƙwarai da Babanti ne Allah ya karɓi ran shi, bai daɗe mu daɗe tare da shi ba, domin karatun da yake yi in kana bi, duk da haka na sa an samo min karatun shi gaba ɗaya wanda ya yi, an sa min shi a hadis. Wani lokaci in zan kwanta ba na jin bacci kuma ba na sha'awar ɗauki wani littafin karanta, sai in saka kawai in kwanta ina ji, ina jin abubuwan da yake. Wani lokacin ɗauko littafin ina bi. Wani lokaci kakan zama ɗalibin mutum ba tare da ka san shi ba. Sai ka ga malami ne yana karatu. Yanzu mafi yawan ɗaliban Sheikh Abubakar Gumi ba wanda suka zauna a gaban shi ba ne, saboda yana karatun wasu suna bi a wani ƙasashe. To wannan shine fa'idan ka zauna a majalisi na ilimi. Yanzu wanda ya zauna a nan ko ba littafin a hannun shi, ko bai yi abin nan ba, ya saurara kawai ko wallahi ya fi wanda yake bai zo ba. Domin shi yanzu da abu ya zo sai ce ok, lokaci kaza fa ina yana da wani idea, malamin ya ce kaza, ya ce kaza. Shi ko wanda bai zo ba gaba ɗaya bai san komai ba akai.
Ita kuma ibadan nan ba a yin ta sai da ilimi. Saboda haka akwai aiki a gabanmu. Da haka ku da kuka daure, kuke daure, kuke zuwa kuke jin wannan karatu, ku yi ta roƙon Allah, Allah ya ba malam nisan kwana, don ya zama a gama da wannan a ɗauko wani ma a sake yi. So da dama za ka samu malami ya gama littafi sai a ce a sake nanata, wasu sai su dinga tsaki. A lokacin da ake karanta na farko ta ƙila baka fahimta ba, da an zo na biyun sai ka kuma Allah ya warware maka. Ka warware ka wani littafin sai ka ga mutum, malaman mu da da sai ka ga mutum ya karanta littafi guda ɗaya so bakwai, so takwas a wajen malamai daban-daban. Yanzu shi da aka tambaye shi so nawa ya je a wajen malamai nawa ya karanta wannan, sai ka ga suna da yawa. Saboda haka mu dage, Allah ya halicce mu ne don ibada, don mu bauta masa. Wannan bautan kuma ba haka kawai da kake so za ka yi ba. Shi yasa ko da yaushe muke magana, ba wani aiki da za ka yi ka samu lada sai abin da Allah ya ce ka yi. To kun ga dai a wajen haɓo ma ga yanda aka yi, kun gani haka ne? A wajen haɓo ga yanda aka warware. To me kuke zato ga san Annabi sallallahu alaihi wasallam? Ba za a bayyana muku ba yanda ya kamata ka so Annabi? Sai an gaya maka ga yanda ya kamata ka so Annabi. To yau muna 29, muna 29 ga watan Safar, wanda watakila gobe jibi za a shiga wata Rabiul Awwal, wanda za ce watan Maulidi kenan ko? Za ka ga waɗansu bayan Allah alhamdulillahi za su ci shan wahala sosai akan wannan maulidi ɗin, su ta yin abubuwa sosai. Sai dai matsalar ba mu san waye zai ba da lada akan wannan ba, domin a cikin risalar nan dai gaba ɗaya daga farko a ƙarshe ba za ka gan shi ba, a cikin ahalarin nan ba za ka gan shi ba. Kuma wannan shine littattafan ibada ɗin. To idan babu shi a ciki, to a ina aka samu san Annabi? Kuma Allah ne ya gaya mana dole ne ka so shi. Allah maɗaukin sarki yana cewa me? Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Ita salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka tsira, ka gama komai. So muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya datar da mu, Allah ya saka malam da alkhairi, kuma da kuke saurara Allah ya saka muku da alkhairi. Ina fata nan gaba in an zo in ga mutum biyu ko uku sun so littafi nasu ba na masallaci ba da fensir ɗinsu, domin saboda in sun koma wannan yau da kullun ne, in bai same ka ba zai samu matakka. Wataƙila matakka ba ta sallar Juma'a, ba matsala, amma zai samu ɗanka, ɗanka ko zai yi sallar Juma'a. So ya kamata ya zama a koda yaushe kamar likita za ka zama. Duk likitan da ba littafi a hannun shi ba likita ba ne, zai kashe mutane kawai. Duk lauyan da ba littafi a hannun shi, domin kullum ana cases, ana yanke hukunce-hukunce, kullum yana buƙata ya ga sabon abu, so yana buƙatan karatu. Haka injiniyoyi ko da yaushe ya kamata su zama a cikin karatu. To haka kai ma musulmi ko da yaushe ka zama a cikin karatun addininka, ka zama kullum a cikin addini gaba ɗayanka, ka cokan ɗinka addini ne. Qul inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin. In kai ɗan kasuwa ne kana buƙatan ka san hukunce, in kai zoge ne ka yi aure kana buƙatan ka san hukunce hukuncen ya zaka zauna da matarka, ya matarka za ta zauna da kai. In kai manomi ne ya kamata ka san hukunci, hatta noma ɗin nan hukunci ne da shi. So duk balantana kuma a ce ibada, duk sallar da zaka yi da azumin da zaka yi da magana da zaka faɗa da abin da za a gaya maka ibada ne, ya kamata ka san shi. Hatta magana Allah ya ce wa qulu nasi husna. Ashe in ka caɓa mutum magana ka san ba husna ka mishi ba, ka mishi ne dan ran shi ya ɓaci ko? To ba a haka. Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya biya, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya haɗa mu yadda muka haɗu a wannan wuri, Allah ya sa mu haɗu a Darus Salam haka. Mu dinga tuna lokacin da malam ya zo yake karantar da mu wannan abubuwa, mu yi hira akan wannan, sannan kuma mu tashi mu shiga aljanna, mu wala mu wataya, sannan mu ga fuskar Ubangiji, mu ma manta da mata da 'ya'ya da abubuwan da aka tanadar mana na aljanna saboda jin daɗi, mun manta da dukkan wannan wahalan. Allah ka haɗa mu a Darus Salam. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم علمنا ما جهلنا وانفعنا بما تعلمنا. اللهم إنا نسألك أن تغفر لنا ذنوبنا جميعا. اللهم اغفر لوالدينا ووالدي والدينا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم من كان مريضا فاشفيه. اللهم من كان محزنا فأحسن عليه. اللهم إنا نسألك أن